So kafin nan cikin karatunmu, ina jijiya akwai tsokaci da muka yi game da matsalar Gabas ta Tsakiya, wanda yau ake cikin rikici da tashin hankali, yaƙe-yaƙe, wanda duka da yake nuna alamar ƙarshen duniya ya zo. So akwai jawabin da ya kamata a ce na ƙara, wanda wasu mutane sun ɗan yi ƙorafe-ƙorafe game da maganganu da na yi game da ƙasar Iran, wanda ina ji tun shekarar da ya gabata mun yi magana akan matsayinmu idan aka ce yau ga ɗan Shi'a yana faɗa da Bayahude, so ana goyon bayan ɗan Shi'a ne ba Bayahude ba. So wasu suna tunanin kamar maganganu da muke yi kamar ba ma bincike ko kuma a'a ba mu san me ke tafiya ba. To ina ji wataƙila in kai kana bincike ko kana bibiyan abubuwan Gabas ta Tsakiya, to ina ji a cikin abin da nake kila ka ɗauki kaso 2 cikin 10, ni ke da kaso 8 ɗin wataƙila a jiya da yau. So ina ji ba wani abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya tun daga 7 October har zuwa yau da ya kubuce min wanda ban sani ba. Kowace irin hari aka kai, kowane irin ta'asa aka yi, duka ba wanda ba na gani kuma ba wanda ba na bincike aka yi. Za ka ga na san abin, ina bin abin keke da keke. Sai dai kawai wasu lokuta ba ma magana a kai saboda sai muhallin maganar ta zo. So magana kawai biyu, ɗaya zuwa biyu zai yi. Wasu Ahlus sunna suna jin haushi idan an ce ana goyon bayan Shi'a idan tana faɗa da Yahudawa ko Nasara, sai a ce ai duk bakin su ɗaya. Ni ba ni daga cikin masu wannan ra'ayin, ba ni daga ciki. Wannan duk magana ce wanda mutane suke yin ta bisa mai fahimtar su. Haka kana da dama ka fito ka faɗi fahimtar ka, ni ma ina da dama in fito da faɗuwa fahimta ta. Batun maganan goyon bayan Shi'a a sanda suke faɗa da Yahudawa ba ra'ayina ba ne. Wannan mai ra'ayin Shekul Islam bin Taimiyya ne. A cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa ya faɗa cewa an tambaye shi aka ce ina mutumin da yake fifita Yahudawa da Nasara akan 'yan Shi'a, sai ce to ai wannan abu ne wanda duk wanda ya sani, mutumin da ya yarda da Allah, ya yarda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yarda da saƙon da annabi ya zo da shi, ai ba za ka fifita shi kan mutumin da kwata-kwata ma bai yarda da manzo Allah. To sai yasa ya ce saboda su wa'innan nasaran da Yahudawa ƙaulan wahida kafirai ne da nassun wa, kun ga kuikuita abubuwa, kafirai ne da nassun wa Qur'ani ko laqad kafara allazina qalu inna Allaha mai salisu salasa. Lalle wayanda suka ce Allah ɗayan uku ne sun kafirta. So kaga a nan Allah ya kafirta Yahudawa, ya kafirta wa? Ya kafirta Nasara. Yana yi. Ya kafirta Yahudawa, ya kafirta wa? Nasara. Saboda Allah ya ce musu sun kafirta. Ko da kuke ji muna cewa akwai Shi'a kafirai, ba ana nufin duka Shi'a ba ne. Tunda Sheikhul Islam bin Taymiyyah ya tabbatar da wannan cikin Majmu'ul Fatawa dinsa kan cewa ba za a fifita wani ba Yahude ko ba Nasari yayi nasara akan wani wanda ko da musuluncinsa yana tsofana ne, in dai har ya faɗa an yadda ya faɗa, to za a goyi bayansa akan kowane irin arne. Za a goyi bayan yayi nasara akan kowane irin wa kafiri. To saboda haka wannan ra'ayi ta Ibn Taymiyyah ce. So kuma mu muna nahanu nahkum biz zawahir wallahu yatawalla sarair. Abin da ya bayyana mana ai da shi za mu yi hukunci, ba abin da yawa ya buya ba. So haka yanzu yaƙi ne kici mai tsakaninsu. So abin da ya bayyana mana, ita Iran tana ƙoƙarin ta zama superpower a Gabas ta Tsakiya, Yahudawa na ƙoƙarin su zama wa superpower a Gabas ta Tsakiya. To wanne zaka zaba ya zama superpower? Wanda yake kashe kowa, bai bar dan Shi'a ba, bai bar Ahlus Sunna ba, bai bar kowa ba, in dai kana cewa la ilaha illallah to bam zai saka maka.
An bayyana abin da kyau? To saboda haka a wannan matakin, waɗanda suke ganin maganganu da muka yi, ko kuma wani yana ganin cewa a'a, in kai wannan maganan kaman kana goyon bayan aqidar Shi'a. Aqidar Shi'a har gobe halaka ce. Kuma ba duka 'yan Shi'a ba ne kafirai. Wannan ita ce fahimtar tahinta ma ta ilimi, kuma ita ce fahimtar malamai. Ba duka 'yan Shi'a ba ne kafirai. Akwai wasu gulatu da ake kafirta, kamar yadda a ɗariƙa ma ba duka ba ne kafirai. Akwai gulatu sufiya wa'inda kafirai ne, akwai kuma wa'inda ba kafirai ba. Ai ba za ka yi musu jumulla ba, ko? Wa'inda muka yadda gaba ɗaya jumullan su kafirai ne, ba wani shakka a kansa, su ne mutanen da ba su yadda da hadisan manzo Allah gaba ɗaya ba. Wa'innan kafirai ne, dan ba su yadda da wani ɓangare na saƙon manzo Allah ba. To saboda haka wannan magana da ya shafi ɓangaren yaƙin nan, abu ne wanda ya kamata kai ka nuna goyon bayan ka ga wanda yake da'awan shi musulmi ne, ba wanda ko ba komai kaga irin illar da Isra'ila take wa musulmi, irin kisan gilla, yara, mata da sauransu. Ko wannan ya cancanci ka ce to Allah ta'ala ya taimaki wa, ya taimaki ƙasar Iran a kanta. Dan dai ita Iran ba za ta yi irin wannan kisan da Yahudawa ke wa musulmi ba. Wannan ita ce fahimtar mu. Sai abu na biyu, sai kuma 'yan Shi'a da suke ganin na soki Iran, ina cewa da gaske take, inda gaske take muna goyon baya. A ina da hujja na. Ko sai nake cewa azzalima ce, ba azzaliman ba ce. Kuma kasantuwarta tana farwa wato iri Isra'ila ba shi ke nuna aƙidan ta mai kyau ba ne. Da haka daidai daidai ne har kiyama ta tashi, kuma abin da ba daidai ba daidai ba ne har kiyama ta tashi. Bata bata ce, shiriya shiriya ce. Haka abin da suke ba shi ke nuna ingancin aƙidarsu ba. To amma a wannan ɓangaren, saboda Allah ta'ala ya ce mai adalci ko, wa iza qultum fa'dilu walau me kana fa qurba. In za ku yi magana ku yi adalci, ko da wannan wanda za ku yi adalcin a kansa na kusa da ku ne ko wanda ba naku ba ne, ku yi masa adalci. An fahimta? To saboda wannan adalcin, wato Allah ya ce huwa aqrabu littaqwa, shi ya fi kusa da wa? Tsoron Allah, shi ya fi kusa da takawa. Yayin da kuma a cikin karatun na soki ƙasashen Laraba wanda Ahlus sunna ne, wanda in ka kalle yanzu ƙasar Urdun ƙoƙari take ta tare duk wani harbi da Iran za ta yi ta illata Isra'ila. Ƙasar Urdun kuma sunni ne, amma kana tare da ita a wannan? Baka tare da ita. Saraka mu abin da muke, wani da na ce mashi zalunci yana ganin kaman mu za ka gaya wa Shi'a. Shi'a man santa jiya da yau, banda ta'addancin Yahuda duk duniya ba wanda ya kai su ta'addanci in ka cire Yahudawa. Ka ji wannan daga bakina. Saboda mun faɗi wannan ne a lababin me abin da muka karanta da abin da muke gani a zahiri. Kisan da aka wa musulmi a Syria da bautar da musulmi da aka yi da abubuwan da aka yi wa musulmi shekara da shekaru wanda Bashar Assad ya yi, bai yi ta ba sai da goyon bayan wa? Iran. Kowa ya san wannan. Wanda ɗaya daga cikin kwamandojin da aka kashe ɗin a Tehran ɗin wanda Isra'ila ta kashe, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka jagoranci kashe musulmi a Syria, ɗaya daga cikinsu. To na ce azzalumai ne, banda ilimi ne akai na faɗa haka, na san ko baka sa kore ba. So da haka wannan fa ana magana ne tsakanin babban azzalimi da ƙaramin azzalimi, dole ka yadda. Kaga ita Isra'ila ita ce babban wa? Azzalima. Kuma wanda yake nuna maka cewa idan Allah ya tashi ba da nasara don taimakon addininsa, ba dole sai da mutanen kirki ba, ko mutumin banza Allah yana ɗauka shi ya taimaki addininsa da shi. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wayanda suke ƙoƙarin fafutukar a yi tsagaita wuta a Gaza, da yawan su wayanda yanzu a duniya ba musulmai ba ne. Wanda suke ta ƙoƙari a kawo ƙarshen yaƙin ba musulmai, wayanda suke protest ba musulmai ba ne. Haka Allah yana iya kawo nasara koda da fasiki ne. Yana iya ɗaga addinin sa ya kawo addinin sa ɗauki koda da kafiri ne, ba dan Shi'a ba ma. To saboda haka muna addu'a Allah subhanahu wataala ya kawo ƙarshen wannan fitina. Ma'ana Allah muke roƙo ya ba wa Iran nasara akan Isra'ila. Saboda haka su ba sa so Iran ta mallaki makamin nukiliya. Duk wannan saran da take mata ta miƙe kai don ta sare, ta yi ta yi, sun yi sun yi, to suna ganin gwamma su je direct. So amma wannan tafiyar mu yi addu'a Allah ya iyakantar da ita iyaka nan, kar abin ya faɗaɗa. Dan ya faɗaɗa, abin da zai faru shine za a samu yaƙin duniya na uku. To yanzu kaga ƙasar Pakistan ta fito ta yi magana mai muhimmanci. Ɗazu na gama karanta duk jawabansu.
A yayin da ta fito ta ce tana tare da Iran 100%, kuma a duk taimakon da Iran take buƙata za ta yi mata. Kaga kuma ƙasar tana da mai nukiliya. Ɗaya kenan. Na biyu kuma ta ce abin da ya kamata gamayyan ƙasashen musulmi su haɗu domin su kawo wa Iran ɗauki don a murƙushe Isra'ila, don Isra'ila babban barazana ce wa duk ƙasashen Larabawa. Abin da shugaban ƙasar Pakistan ya faɗa kenan. Ya ce idan ba mu yi haka ba, to ɗauki ɗaiɗai za a mana duk sai an gama. Idan an gama da Iran ɗin, to kana tunanin sauran za su sha? Urdun ba za ta sha ba, Misra ma ba za ta sha ba, wanda zai sha a yankin, saboda suna da plan ɗin the Great Israel. Za su gina babban ƙasar Isra'ila wanda za ta mamaye ƙasar Urdun, ta mamaye Yemen, ta mamaye har Saudiya tana cikin wa'inda za su ƙwace. So kana ganin in sun gama da Falastinu, sun ƙwace ta gaba ɗaya, sun ƙwace Iran, sun gama da Iran, to ina ne kuma ya rage? Sauran za su shigo, suna ganin kamar they are safe. Ba san cewa ina dama idan na gama da wane ne so saura kai. Su bar ganin cewa sun koma gefe ba sa yakanta. Ka'ida ne na bai Yahudi, Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara, Allah ya ce hatta tattabi millatahum wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum, Allah ya ce in istadahu. Ba za su gushe ba suna yakan ku har sai sun sa kun bar addinin ku. Wannan ita ce, wannan bistimrari ne, wato har kiyama ta tashi ba za su gushe ba suna yakan ku. Idan ka duba abubuwan da suka faru bara, kai flashback abin da ya faru baya, haka aka zura ido Amerika ta gama da Saddam. Duk ƙasashen Larabawa nan suka sa mata ido, wanda yanzu Saddam ba ta iya kai wata ƙasa ɗoki in ana yakanta, amma da tana iyawa. Haka aka zura ido aka shiga Gaddafi, aka zura ido aka farwa Bashar Assad, wannan mai sunan shi a Al-Bashir na Sudan, ga sunan Sudan ga yadda take ciki. Wato ana mana ɗauki ɗaiɗe wanda duk gamayyar musulmi ba sa iya haɗuwa in an taɓa ɗaya su haɗu akan ɗayan nan dan su ka bashi kariya. Yanzu iya abin da aka harin da aka kai wa Iran, iya abin da ƙasashen Larabawa ke yi shine Allah wadai. Wannan Allah wadan kuma ba abin da suke iya canza, bai da bambanci da wanda ni ma na yi. Da Allah wadansu da tawa ba bambanci, dan ba abin da za ta canza. Abin da kawai su Yahudawa suke iya fahimta, Allah ya ce me? Abin da suke iya fahimta shine kaifin makami. Amma duk wani zama na siyasa, zama na sulhu, zama na fahimtar juna, har abada ba za ku fahimci juna ba sai kun nuna wa juna kwanji. To haka ba Yahudi yake, haka ba Nasara yake. To saboda haka ya kamata mu waye mu fahimci cewa haɗin kai yana da matuƙar muhimmanci a sadda ake so a far mana. Kuma wannan maganar da shugaban ƙasar Pakistan ya yi magana ce wacce take da muhimmancin da ya kamata duk ƙasashen musulmi hankalinsu ya dawo jikinsu. To amma me ya faru? Munafinci ba zai bar su ba. Dama annabi ya faɗa ya ce son duniya da tsoron mutuwa ita za ta gama da ku. Kuma ita ce yanzu tsoron mutuwa kuma dole a mutu, son duniya kuma dole a bar duniya. To so da haka muna addu'a Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Saboda haka ni wannan ita ce matsayana. Duk wanda ya ga bai mishi ba, kai ma ka hawo media ka faɗi naka. Saboda ina faɗan abu ne based of bincike da na yi, based of hangowa da na yi, kuma ƙarya ne ka ce ban san me ke tafiya a ƙasar Gabas ta Tsakiya ba, ko ban san siyasar da ke tafiya ba. Aƙalla na san abubuwa da dama, don watakila kai tunda ake yin abin ka daina bi, ni na bi. Duk ba wani abin da ba har da za a kai ƙwaya ɗaya a cikin Falastinu face na sai na san lokacin da aka yi ta, kuma na san lokacin da su wancan za su yi retaliating, duka ina bi. Saboda kaga wajen shekara 2 kenan. To saboda haka muna addu'a Allah ta'ala ya kawo doki, ya kawo musu mafita, ya kuma ya sa wannan yaƙin shine zai zama dalilin kare Isra'ila baki ɗaya. Allah ya sa ƙarshen ta ne ya zo. Eh, Allah ya sa ƙarshen ta ne ya zo. Saboda haka wannan shine saƙon namu. Allah ta'ala ya mana sabati. Karatun mu zai ci gaba akan sabon babi ko? Waje.